Amincin rayuwar duniya da kiyama sayyidil kauni. Salamun alaika ya barzakal a'la fatawal futuhati. Salamun alaika ya ni'matal kubra ainul haqiqati. Salamun alaika ya hujjatal uzma babul fiyudati. Salamun alaika ya manba albarakatu wal isharati. Salamun alaika mai buɗe farkon komai sahibul birri. Salamun alaika hasken fahimtar aini mabubbugar sirri. Salamun alaika najmul huda maulaya ihadatul khairi. Salamun alaika harshen faɗin Allahu sa'adatud dari. Salamun alaika shabban zakiya ruhin rai da tauhidi. Salamun alaika kalar rida da ilahu yake wa tauƙidi. Salamun alaika baharin nadama kasudin masu mauludi. Salamun alaika babul uluyi mimiddil kauni zaljudi. Salamun alaika ya fiffiken kudura mai subgatullahi. Salamun alaika ya dandalin madar arwahu fillahi. Salamun alaika ya burdatal abrar wa urwatullahi. Salamun alaika ya markazul ajsad inayatullahi. Salamun alaika ya qiblatul uqala'i abun nufin zati. Salamun alaika farkon sani farkon bi Fathul Baiti. Salamun alaika ramzul haqa'iqi miftahul ulumati. Salamun alaika ya wanda Allah ne ya kira ka miƙati. Amincin rayuwar duniya da kiyama sayyidil kauni. Labbaika bangadarar halitta mai Allah da bayinsa. Labbaika majinginar masu motsi wanda ya barka ya kasa. Labbaika ubangidan duk abin da ilahu ya ƙagi farkonsa. Labbaika gurin fitowar asiran mai duka har tufarfarsa. Labbaika tsiran nubuwa azancin Allah haƙƙu bil haƙƙi. Labbaika wurin zuwan masu manzancin duka ƙurratul khalqi. Labbaika ruwan kwaranyan gamanyar Allah azamul khalqi. Labbaika madakata makwara matsayar kowa Abul itki. Labbaika samar takar wanzuwar Allah na gaban abun koyi. Labbaika madogarar tsarin mulkin Allahu mai sauyi. Labbaika gudanuwar duka al'amura daidai a kan layi. Labbaika hawa da saukar hukuncin Allah mai kure ɗayi. Nizamul mulki barka da wana ka sannu kayatul judi. Jakadan juya halin halitta tasrifin da bai kaidi. Gadar Allah da bayi gadarar kowa jauharul fardi. Cikakke ɗaukakakke buwayayye masu muzal'idi. Kadai kake maganin duk abin neman waraka da tasiri. Isar hikima amincin hukunci Ahmad Nuri fin Nuri. Lizamin annabawa da manzanni tsada ga alkhairi. Koyin dukkan abun koyi na yarda da kai ake fari. Da kai Allah ya zo shugaba kai ne ka mutunta girmansa. Ka tsarkake samuwar tabbatarsa da kyau ka kiyaye sunansa. Kai ne raba gardama ran gobe tsakanin shi da bayinsa. Da kalku da khaliqun darajar kowa dan kai ta bunƙasa. Burujin shahidi so nake na kira ka ka amsa sunanka. Rasulul wahidi ka fito ta cikin ainin kamanninka. Jamalul bari'i kai mun kashafi na gani a haskenka. Siraɗin nasiri ka taya ni na ɗauki irin asiranka. Najmu saƙibi Habibu Samadul Wahidi. Aini ma'aruful aqwami siraɗi mumajjadi. Dal'at haqqu bil haqqi fawzul fawz mufarradi. Ya gatan wanda duk ya rabauta nabi zahidi. Ad'aji anjala ashkalal ainaini ka zo da sanyinka. Ablaja azajja aqna aflaja ka janya buyanka. Waya zaka Yawa wanda matsanka a gabanka na furta labbaika. Magana dai salkushu fatiya ya sanyi na san kana ɗakin madaniya tilka walati da ganka kan farin dokin. Ka yi mana murmushin nan na alfarmar kasan da kai fakin da yi maka sallamar nan ta attahiya ta asan da na lukin. In na yi maka marhaban sai ka ce min Hafiz na ga saƙonka, ka gane ko da yaushe da ni ne za a biya bukatunka. In ka ce min ka amince da aikina a cikin kalamanka, ma'aiki ban iyawa da kaina sai ka sanya motsinka. Ka sa hannunka kanka faɗa ta annabi in na gaishe ka, na san zunubi da daudar jikina ba su gaji da baiwarka.